Mujallar Taskar Gizago ki gabatar maku da babban labari mai taken "Wasu fadawan Aso Rock sun taɓa ƙulla mani sharrin cewa zan kashe mijina Shugaba Buhari," in ji Aisha Buhari. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Uwar gidan marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, ta bayyana cewa marigayi mijinta Shugaba Muhammadu Buhari ya taɓa ɗan gaskata wata jita-jita da wasu fadawansa suka kitsa, inda suka tsegunta masa cewa wai tana shirin kashe shi. Dalili kenan har shi marigayi mijina Muhammadu Buhari ya gaskata su, har ma ya riƙa kulle kansa a ɗaki, ya sauya wasu halayensa a kaina, in ji uwar gida Aisha Buhari. Wannan bayani ya fito ne daga sabon littafin tarihin rayuwar Shugaba Buhari mai shafuka 600 mai taken "From Soldier to Statesman: The Legacy of Muhammadu Buhari", wanda Dr. Charles Omole ya rubuta kuma aka ƙaddamar da shi a fadar shugaban ƙasa jiya Litinin 15 ga Disamba 2025. A cikin littafin, Hajiya Aisha Buhari ta yi bayanin cewa matsananciyar rashin lafiyar nan da Buhari ya fuskanta a shekarar 2017, wadda ta kai ga har sai da ya ɗauki hutun jinya na kwanaki 154 a Birtaniya, ta samo asali ne daga tangarɗar tsarin ciyarwa da jadawalin abinci, ba wai guba ko wata cuta mai ban mamaki ba kamar yadda aka yi ta hasashe da yaɗawa. Ta ce tsawon shekaru ita ce ke kula da abincinsa da tsarin magungunan da yake amfani da su. "Ni na san irin abincin da ya dace da shi, kuma ni nake tsara su domin tallafawa lafiyarsa," a cewar uwar gida Aisha. Daga nan ne wata jita-jita daga wasu fadar Aso Rock ta fara bazuwa, wacce kuma ta saka wa mai gida na tsoro, suka ce ina son kashe shi, in ji ta, kamar yadda littafin tarihin Buhari ya ruwaito. Uwar gida Aisha ta ci gaba da cewa, "Mijina ya gaskata su na kusan mako guda, daga nan ya fara kulle kansa a ɗaki, ya canza wasu halayensa a gare ni, kuma abin da ya fi muhimmanci, ya riƙa rasa irin abincin da nake shirya masa wanda ya dace da shi. Wani lokacin yakan samu jinkirin cin abinci ko ma ya rasa shi gaba ɗaya. Haka ma tsarin shan maganinsa ya canza." Ta ƙara da cewa tsawon shekara ɗaya ya yi baya cin abincin rana, an yi sakaci sosai wajen kula da abincinsa. Uwar gida Aisha ta ce a lokacin da suka zauna asibitin London kuma ya fara cin abinci da ta saba shirya masa wanda ya dace da lafiyarsa, cikin lokaci ya fara murmurewa. Daga bisani ma cikin kwanaki 3 kacal sai Buhari ya ajiye sandar da yake dogarawa da ita. Littafin tarihi ya kuma taɓo batun rashin amana a fadar shugaban ƙasa, ciki har daga zargin sa ido. Ha kuma an ƙaryace jita-jitar batun sauya Buharin gaskiya da wani wai Jibril na Sudan. Littafin mai taken "From Soldier to Statesman: The Legacy of Muhammadu Buhari" an rubuta shi da Ingilishi kuma yana ƙunshe da babi 22. Yana ƙunshe da tarihin rayuwar Buhari tun daga ƙuruciyarsa a Daura, jihar Katsina, har zuwa jinyarsa a wani asibiti a London a watan Yulin 2025 da kuma rasuwarsa yana da shekaru 82.